Ni kuma ba zan daina alaihi wa
Sunna da kai. Eh, tsofaffin yan izala nake nufi da ba wanda aka haife su a ciki. Yanzu ɗai ne wanda zaka samu dan izalan da ada. Yanzu ɗai ne wanda zaka samu dan izalan da ada bai yi ɗariƙa ba. Ɗai ne, ko ba haka ba? Ɗai ne wanda zaka samu a cikin sahabbai wanda a da bai yi bautar gunki ba. Ko ba haka ba?
Tsohon ɗan izala ba.
Eh, tsofaffin yan izala nake nufi da ba wanda aka haife su a ciki ba. Duk ɗan izalan da ya wuce shekara 40 baya za ka samu cewa ya yi ɗariƙa, daga ɗariƙa ya fito ya fahimci izala. To lokacin da kake ɗariƙa ake zikiri saɓanin na sunna da kai, a lokacin iya tsakaninka da Allah wannan ita ce hanyar bautar Allah, ba wata hanyar da ta fita.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. To, kun san a baya na gaya muku in dai Lawan ɗan bid'a bai daina mana sharri ba, ni kuma ba zan daina fitowa ina kare kanmu ba, insha Allah, kamar yadda na gaya muku. To yanzu gashi ya zo da magana, ya ce ɗaiɗai 'yan izala waɗanda suka haura shekara 40 da ba su yi ɗariƙa ba, kamar yadda ɗaiɗai sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda ba su yi bautar gunki ba kafin su shiga addinin musulunci. To mu ba za mu bari ka zo ka faɗi magana mu ƙyale ta ba, dole mu maka tambaya. Lawan ɗan bid'a, ni dai na san kamar yadda kake kwatanta wanda ya fita daga ɗariƙa ya koma izala da sahabin da ya bar bautar gunki ya bi manzan Allah. To ni ne dai na san duk wanda ya rabu da bautar gunki, addini ɗaya ne tak yake koma masa, shine addinin Annabi Muhammadu, kuma zai je gun manzan Allah ne. To tambaya ta anan, Lawan ɗan bid'a, shiga wace izala ce kake kwatanta ta da shigar sahabbai musulunci? Domin na san dai izalan nan ba ɗaya ba ce, amma shi musulunci ɗaya ne na Annabi Muhammadu, kuma an fita daga bautar gunki shi ake shiga kuma abu Annabi Muhammadu. To kai wace izala ce kake kwatanta shigarta da shigar sahabbai addinin musulunci? Domin dai na san izala akwai Izala 1 ta Jos, akwai Izala 2 ta Kaduna, akwai Izala Salafiya wacce ita kuma ba ta da shugaba, ba ta da kuma headquarter. Izala 1 ni na imani Jingir shine shugabanta. In kuma ka musulunta daga Tijjaniya ka fita kamar yadda kake faɗa, na san gurin Jingir zaka tafi. In kuma Izala 2 kake sha'awa, in ka fita daga Tijjaniya gurin Balalau zaka tafi. In kuma Izalar Salafiya kake nufi, to an fita ita kuma sai wanda ka zaɓa, dan suna nan burjik, kowa shugaba ne. To a cikin wa'annan wacce ce in aka fita daga Tijjaniya aka shiga cikinta yake kama da fitar sahabbai daga bautar gunki su shiga addinin musulunci? Da Allah Lawan ɗan biɗa, ga ya mun wacce ce, saboda ko za a yi mun fatawa sai in faɗi wacce in aka shiga kamar shigar sahabi musulunci ne. Ina jiran wannan amsar, Lawan ɗan biɗa. Sannan tambaya ta ta bi gare ka, Lawan ɗan biɗa, da kake cewa wai izala ba ta fi shekara 40 ba, kai da bakinka ka faɗa, duk da ni na san tafi ta kai 50 ko da wani abu zuwa 60. A nan ma kuskure ka yi, amma mu ƙyale wannan, ba shine mahallin da muke tattaunawa a kai ba, ba shine mahallin niza'in mu ba. Abin da nake so in gane yanzu, Lawan ɗan biɗa, yanzu me makomar kuma waɗanda su kuma kafin zuwan izalar su kuma Tijjaniya suke, su ba su samu dama sun fita sun koma izala ba dan a lokacin babu ita. Su kuma me makomarsu, kuma aya suke? Da Allah wayannan amsoshin guda biyu ina so ka bani. Amsa ta farko, wace izala ce shigar ta daidai da shigar sahabi musulunci? Dan an zo shiga za a fita duka Tijjaniya a shiga, mu ce to a tafi waccan ita kake nufi.
Wacce ce cikin ukun nan? Izala wance ta Jingir, ko Izala 2 ce ta Balalau, ko Izala Salafiya ce da babu shugaba? Domin na san ba ɗaya ba ce, domin shugabancin Balalau bai yadda da shugabancin Jingir ba, shugabancin Jingir bai yadda da shugabancin Balalau ba, shugabancin Balalau bai yadda da Salafiya ba, shugabancin Jingir bai yadda da Salafiya ba. Ko ta ina araba yake. To ka gaya mun wace shigar ta daidai da shigar sahabi musulunci, dan an zo mu faɗa wa mutane. Abu na ƙarshe kuma, ka ce wai ɗan izalan da suke cikin ɗariƙar Tijjaniya a da suna yin zikiri, su a itikadinsu da imaninsu sun ɗauka akan daidai suke, alhalin zikirin da suke yi ba irin na sunna ba ne, ba zikiri ne ya saba wa sunna. To Lawan ɗan bid'a, dan Allah ina tambaye ka, wace sunnar kake nufi a nan? Ma tambaya ce, ba musu ba ne, ni ba musu na zo ba. Wace sunnar, ta Annabi Muhammadu ko ta ku ta yan Wahabiyya? In ta Annabi Muhammadu ce, in ta yan Wahabiyya ce, to dama ba yadda za a yi zikirin mu daidai da sunnar yan Wahabiyya, babu yadda za a yi daidai. Ba zai yi daidai da na Izalar Jos ba, ba zai yi daidai da na Kaduna ba, ba zai yi daidai da na Salafiya ba, ba zai yi daidai da na kowa a cikin waɗannan ƙungiyoyi na ɓata ba, Lawan ɗan bid'a. In kuma sunnar Manzan Allah kake nufi, zikirin mu bai yi daidai da sunnar Annabi ba, to nan kuma ƙarya kai mana, dan annabin ne da kansa ya ce afdalu zikri la ilaha illallah. Mu kuma la ilaha illallah ne kawai zikirin mu, ba mu da wani zikiri a ɗariƙar Tijjaniya wanda ake zikirin lazimi da shi ko zikirin wazifa da shi sai la ilaha illallah. Wannan na manzan Allah ne, annabin da kansa kuma ya ce afdalu zikiri la ilaha illallah, inji Rasulullahi. Zikirin da ifi kowanne, inji manzan Allah, la ilaha illallah. Zan baka a nan, ina jiran kalawan dan bid'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna kira da babban murya zuwa ga mai martaba gwamnan Kano, lalle a ɗauki mataki akan wannan. Dalili shine al'adul al-musawatu fil hukmi bainan nas. Ita adalci shine a daidaita mutane wajen hukunci, a daidaita mutane wajen hukunci. Wannan hadisin da ya ɗauko na Ummu Muharram shi ne hadisin da Abdul, yana ɗaya daga cikin hadisin da Abdul Jabbar ya karanta. Yau Abdul Jabbar yana prison, an yi masa hukuncin kisa. Yana ɗaya daga cikin wannan hadisi, don wannan hadisi yana taɓa mutuncin manzon Allah. Akwai ma wanda yanzu ban ɗauko bidiyon ba ne, bidiyon da shi a wannan karatun da ya yi din yana cewa kan manzon Allah akwai kwarkwata. Dala, me zaka karantar a wannan? Me zaka karantar? Me waya ne me ka da wannan hadisi? Me zaka amfanar? Me zaka bayar? Wani dalili zaka bayar? Wani karantarwa a ciki? Ka zo kana cewa kan manzon Allah akwai kwarkwata. Yanzu in aka ce ubanka kansa yana da kwarkwata, ba za ka ji daɗi ba. In aka ce uwarka tana da kwarkwata a jikinta, ba za ka ji daɗi ba. To yaya kuma shugaban halitta, yaya masoya manzon Allah za su ji a cikin zuciyarsu? Wannan hadisin yana ɗaya daga cikin hadisan da aka yi aran gama da Abdul Jabbar. Yau Abdul Jabbar an yi masa hukuncin kisa. To kaga inda ya tabbata malaman Kano dan Allah aka yi abin da aka yi akan Abdul Jabbar, to lallai ya kamata a fito akan wannan ɗan iska sinanne la'ananne mara albarka. Manzo Allah ya shiga gidan Ummu Muharram, ya kwanta akan cinyoyinta, yana ɗaukan kwarkwata a jiki. Da Allah da Annabi, ya ummatul Islam, menene fa'idar wannan karatu? Me yake karantarwa wanda har zaka ɗauko in ba cin mutunci ga manzon Allah kake nufi ba? Saboda haka abinda malami ya shafa ya gaya mana shine duk abin da zai sa cikin cin mutuncin manzon Allah zai so, to ya kamata mutum ya guje shi. Kuma hadisin da zaka zo ka ɗauko mana, Sahihul Buhari, Sahihul Muslim, Sahihul Muslim ba shine ya kawo hadisin inna abi wa abaka ba? Muka ce ba mu yadda da shi ba da girman kujeransa. Muka ce ba mu yadda da wannan hadisin ba. To yanzu Muslim in ya ruwaito wannan hadisin, shi ma ba mu yadda ba. Mu ba mu yadda ba manzon Allah a jikinsa akwai kwarkwata. Manzon Allah saboda sarkin jikinsa, kuɗa baya sauka a jikin manzon Allah. Kuɗa baya Sauka a jikin manzon Allah. Amma sinan neman albarka kawai ka shiga fa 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 ka ɗauko hadisi, a manzon Allah ya je a kwanta akan mata, a wannan matan tana duba gashin manzon Allah ta cire kwarkwata a jiki. Da Allah da Annabi, me kake karantarwa gurin? Al'umma suna bukatan alwala, al'umma suna bukatan sarki, al'umma suna bukatan su san sallah, su san azumi, su san zakka, su san hajji. Eh, ka je ka ɗauko wa mutane abin da zai yi wa musulman duk duniya ciwo, makaki, kalma mai makaki, kalma mai muni, ka ce manzo Allah yana da kwarkwata a kansa. Da Allah, me ya fa'idan wani karatu? Ba Muslim ba, duk hadisan mutane, duk malaman hadisan duniya in suka ruwaito shi, me fa'idansa? Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu, sani cewa wadanda suke cutar da Allah da manzansa, wayannan mutane sinannu ne, la'anannu ne. Innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu, wanda suke cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Ubangiji. Wannan kalman yana cutar da manzon Allah, wannan kalmomin yana cutar da masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka, menene abin da zaka ji daɗi kana faɗa kana maimaitawa akan cewa wai sai ka kare wannan hadisi, ko kuma ka zo waya kira kamar da ka ɗauki hadisin kai karatu, ba dan kaɗin na neman rigima da neman cin mutuncin manzon Allah.
Allah ta'ala wa barakatu. Ni na ku Alhaji Shehu Sani Murmurar Najeriya. Wannan sako na direct zuwa ga Malam Lawan Triumph. Abinda nake so in ga maka, manzon Allah ba abun wasa ba ne ba. Manzon Allah ya wuce duk tunanin mai tunani. Mu a duniya ba mu da wata takama da ta wuce Annabi Muhammad. Ka zo ka faɗi magana mara daɗi akan fiyen halitta Annabi Muhammad, kuma an yi maka magana, ka zo kana gaggaya mutane magana mara daɗi. Ban so in yi magana akan wannan abun ba. Wannan ba shine karo na farko da ka fara yi ba. Ban taɓa shiga wadda ka koramin ka ba. Ya kamata ka kiyaye. Ba nan ba ɗan shekarun baya kaɗan, akwai bawan Allah da aka kama shi, san annabin yake ma yana san alinsa, alin annabin Malam Abdul Jabbar, an kama shi an kulle shi. Amma kai shafaffe da mai, ka zo kana faɗan magana akan Annabi Muhammadu. Ba ma buƙata fa. Ka kiyaye ma Allah, ka kiyaye akan wannan dagar ta manzon Allah da alin Annabi Muhammadu. Mun yadda ko ina ne mu shiga, kuma da ranmu da lafiyarmu da dan abin da muke da shi kaɗan, za mu fito mu kare mutuncin ahalin layi da mutuncin Annabi Muhammadu. Ai Annabi Muhammadu ya wuce nan, ya wuce nan. Kar ka ƙara, ka kiyaye. Ba ma ban kaɗa ban kaɗa, ba ma cin mutuncin kowa, ba ma cin mutuncin kowa. Idan amma ban kaɗa ta da tijara mun iyata, ba ita muka zo mu yi ba. Dan Allah, dan Annabi Muhammadu, dan Allah ma Allah ka ƙara ma mana Annabi Muhammadu. Ka kiyaye, manzon Allah namu ne, is my own, namu ne annabi. Ka kiyaye, ka kiyaye ma Allah, ka kiyaye.
Malam Abdul Fati da ya zo abu nan batu ya yi karatuttuka tun wanda ya kamata ya kawo dalilai. Kar ka bari ya hau file, yanzu da ka zo nan batu kai ma ka ta kuwa.
Alaikum salam wa rahmatullah. Yau ga diga khalifa.
Haka ne, haka ne.
Ya yin baya kwana?
Wallahi to mun gode Allah.
Na ɗauka kana America yi.
A na zo, ai tun layya da na zo ban koma ba.
Jiya na zo shige aka nuna office ɗinka.
Haka ne, haka Ai ban san kuna taro wurin ba, don jiya cikin daren ni ma na fito Accra.
yadda kake na ci.
Cikin daren no na sauko na zo wurin ma na ci abinci na wuce.
Na kwana ɗaya Accra. Na kwana ɗaya Accra da na kwana Eh.
Eh, don na gan kaurin chief imam. Ai na gan duk saukowar ku tun da za ku tashi daga airport Najeriya.
Gaskiya.
Duka san na Accra.
Allah.
Eh.
Khalifa. Kaga labarin.
Kamala Abdul Fatih na nan ana preparation check na zuwa komawa kasan Najeriya.
Insha Allah.
Insha Allah ma muna kasan kuma shi. Eh, an kuma yi karatu tukan da ya kamata a yi. Ba she malam ya hau file. Yanzu da zo a ce malam bai zo kuma shi. Yanzu da zo a yi raddi. Malam ya tuyi, in kana da raddi she ka yi tun yanzu. Ba she malam ya wuce ba. Insha Allah ya zama Malam Abdul Fatih da ya zo abu nan batu. Ya yi karatuttuka tun wanda ya kamata ya kawo dalilai. Kar ka bari ya hau file. Yanzu da ka zo nan batu kai ma ka ta kuwa. Mu tun da kuma shi an tun gane ba abubuwan ne sai sa malam dai shi ya karatu tukan shi. Saura an bar maka ka ta fama da shi a yadiya kan social media. Domin yawanci yanzu an zama content creator ne. Allah taimaka maka ka continue content creating, mu kuma mu continue kan kitabu wa Sunna har mu kai gaban manzon Allah, mun gan wanda ke yi saboda Allah, mu gan wanda ke yi saboda duniya.
Gaskiya ne.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah. Alhamdulillah.
Amin, amin, ba da Allah kiyaye. Allah kiyaye. Ya komo da mu lafiya. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم السوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا الخير وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا أفضل الخليقة الإنسانية عبد الله أبي عبد الله بن عبد الله محمد صلى الله عليه وآله الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان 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 إلى يوم الدين. Yan uwayena musulmi ko musulmai da kuke sauraron mu kan wannan dandali na social media, to ni ne naku Suraju Alabama a nan ƙasar America. Yau kuma na sake dawowa. Kun san abin da ya fito da mu, dama na yi muku alkawali yau mun zo. Hawa yau dai muna sai kan bakanmu. Wa alaikum salam Yasir dana ni kare. Muna sai kan bakanmu. Wato kun san dai cece ku ce abin da ke trending, abin da ya ja wanga ƙananan back and forth har karnuka na ta haushi dai menene da menene. To, bawa Allah gada ake ce mai malam ko a Sheikh Abdul Fatih Tijani da ya fito can arewacin Najeriya ya zo kasan Ghana. Kun ga yana can kasan Bauchi. A wurin su yan uwayenmu yan izala, wato mushriki ne, kafuri ne, dan bid'a ne. To shi malam Abdul Fatih Tijani mutumin Bauchi ne, can kasan Bauchi a Najeriya, kuma ɗan ɗarikar Tijaniya ne, kuma dan failar Shehu Ibrahim. To amma a wurin yan uwayenmu yan izala ko wahabiyawa ko salafiyawa ko wa'annan da suke kiran kansu wai ahli sunna wal jama'a, kafuri ne, mushriki ne, dan bid'a ne. To shi wannan mushriki dan bid'a kafuri da ake ce mai a Sheikh Abdul Fatih Tijani ya bar can ƙasar shi ya taso ya ƙetare Benin, ya ƙetare Togo, ya shigo a kasanmu kasan Ghana. Da ya zo Accra state mu, ya bar State of Accra ya je State of Kumasi. A cikin Kumashi gaskiya Abul Fati ya je ya hasa babban tashin hankali, ya je ya hasa masuliyansu wuta. Me Abul Fati ya yi shine Abul Fati Attijani, shi yaron Bauchi, gaskiya ya zo a cikin Kumashi, ya zo ya kwaɓa musu kashi, ya kwaɓa musu fisari, ya kwaɓa musu guma, duk wani dauda duk ya zo ya kwaɓa musu a cikin Kumashi. Shine mai farko ya zo ya yi tallan shirka, ya yi tallan kafurci, ya yi tallan bidi'a, ya yi tallan ɗarikar Tijaniya, ya yi tallan Salatul Fati, ya yi tallan Shehu Tijani, ya yi tallan Shehu Ibrahim, ya yi tallan Jawahirul Ma'ani, ya yi tallan diwani. To da ya zo tallan wannan kazami kazamin guban da daudan da kashin da menene, she ya gaya musu ya ce, na zo ne in yi tallan shirka da bidiya ko da kafurci da diwani da su Shehu Tijanin nan, kafuran nan wanda za su shiga wutan nan, da su Shehu Ibrahim nan, duk na zo yi tallan su ne. Guba ne na zo zuba cikin Kumashi. To amma ina rokanku yan uwaye na musulmai, yan izala ko wahabiyawa ko salafiyawa, ina gama ku da Allah, don Allah ku zo ku wanke ni, ku zo da ruwa da tulare, ku zo ku wanke wanga guba, wanga shirka, wanga kafircin gada na zo na zuba muku cikin Kumashi. Ku yi gaggawa ku yi haka kamin in bar Kumashi. Ya yi wannan magana. To wannan magana da ya yi gaskiya,
Kamin ya wuce ya bar Accra, ya gaya musu, ya musu adalci. Gani, bari in samu pejin Lukman. Allah ya gaya musu, ya ce ku yi ƙoƙari ku zo, ku zo, ku zo, ku zo ku wanke wannan guba. In ba haka ba, ka ku zo bayan ni na wuce kuna son ku zo ku ta kuwa, kuna haushi, kuna babatu. To abin da ya gaya musu kenan, shi bawa Allah nan. Wa alaikum salam kuma na ke me sani na ganka ba Allah Idris Muhammad, real man kada. To maraba yan uwaina. To da yawan nan magana ya kare she ba wanda ya fito. Ku dai kowa dai ya san story dai, ba wanda ya zo ya buɗe baki ya magana ya zo ya hana shi abin da zai yi. Bayan ya wuce gaskiya shi suka dawo, suka zo suna ta haushi. Kuma ya wani magana ya ce in ba ku yi haka ba na wuce to kun zama karnuka. To shi yasa kun ga kare na sa wurin nan, kaga kare nan yana tsakanin Kalusi ne da Abdurrauf Fufana. To jama'a musulmi, abin da ya sa ban manna hoton Anas ba, don da yawa sun ce wai me yasa Anas kuma ya yi. Ina son ku ji magana Anas.
Wallahi wallahi, kun ga ina zaune ga ka iya kayi jami'a ka kare kana da digiri, amma ni ban yi debate. Amma ni ban yi debate. Amma ni ban yi debate.
Ka huta.
Wallahi ka iya zuwa zaka je taimako mu ka baro muna aiki. Na iya zuwa ka tashi da kiki kiki zan je debate in je baro mu aiki. Ya amma na baro aiki. Kisa ni nasihan da nake ma kanmu ne. Wallahi kanmu ba mutanen nan dama su rikitar da tafiyar Ahlus sunna.
Wannan Anas kenan. Abin da ya sa jama'a ban dora Anas yau ba, don shi billahi allazi la ilaha illa huwa, na ran sai da Qur'ani izifi 60, in ana lissafin malamai malluma waɗanda karatu ya ishe su suke da ilimi, ba sa Anas ciki. Domin wallahi na ran sai da Allah, malami mu fa jikokin maluma ne, 'ya'yan maluma kuma maluma suka rene mu. Malami ka samu wannan title malami ya kamata ka iya ka zamna ka tattauna da mutane. Kalusi ya ce wai mu yi muhawara ko mu yi tattaunawa. Malami da ka san kayi karatu kana da ilimi, ka cika malami, in dai ba kai kai haka ko ka zamna ka yi debate, to billahi allazi la ilaha illa ba ka kai ka zamo malami ba. She dai ka zamna gaban jahilai dakikai waɗanda su ba ɗaliban ilimi ba ne, da sun ji wani abu yana musu kamar wahayi ko sabon aya aka sauko bakinka, don ba su sani ba, ba karatun ba fahimta, she dai babatu. Shi yasa shi abin da yasa kuka ga jama'a mun fidda shi ciki. Kuma Abul Fatihi inda ya ga wanga bidiyo, ni na yi imani da bai wannan magana. Ku ji, in kara maimaitawa, in kara repeat abin da Anas ya faɗa.
Wallahi wallahi, kun ga ina zaune ga ka iya kayi jami'a ka kare kana da digiri, amma ni ban yi debate.
Ka huta.
Amma ni ban yi debate.
Wallahi ka huta.
Amma ni ban yi debate.
Ka huta Anas.
Wallahi ka iya zuwa zaka je taimako mu ka baro muna aiki. Na iya zuwa ka tashi da kiki kiki zan je debate in je baro muku aiki.
Ka huta wallahi.
Amma na baro aiki. Kisa
Me ke kawo baro aiki shine in karatu bai ishe ka ba, wallahi billahi illazi. A'a, karatu ne bai ishe mutum ba. Ba karatun. Karatu bai ishe ka ba, ka baro aiki ƙwarai. Shi yasa kai riga na maluma ya kamata a cire. Ai kar a doki rigan maluma a sa a zo a zamna wai mu malamai ne. Shi yasa faɗin shi cewa na iya baro aiki, wallahi ya makan shi gaskiya. Domin ya zamo a disaster, in ji bature wai catastrophe. Ya zama hurricane. Ya ga wani guguwa, ya baro ma 'yan izala ko wahabiyawan sunna, ya baro musu aiki. Shi yasa ya sit bai zamna da Abul Fatiya Tijani ba. Maganan shi wannan daidai ba karya ba ne. Wallahi yana da gaskiya. Wannan magana ina sai bayan Anas dubu bisa kan dubu. Wallahi dubu. Ina sai bayan shi, wallahi ina sai bayan shi.
Wallahi wallahi, kun ga ina zaune ga ka iya kayi jami'a ka kare kana da digiri, amma ni ban yi debate.
To.
Amma ni ban yi debate.
Ka huta.
Amma ni ban yi debate. Wallahi ka iya zuwa zaka je taimako mu ka baro muna aiki.
Na iya yanzu akan tashi da kiki kiki zan je jibe in je baro muku aiki. Ya amma na baro aiki. Kisa ni nasihan da nake ma kanmu ne. Wallahi kanmu ba mutanen nan dama su rikitar da tafiyar Ahlus sunna.
Karya ne. Shi dai duk abin da kake ba don Allah kake yi ba, domin mushriki ne. Abul Fatihi mushriki ne, kafuri ne, dan bid'a ne. Ya shigo garinka ya zo ya tallan bid'a, ya tallan shirka. In dai kana yi tsakaninka da Allah ne, ya da ka ce wai